Idan mutum ya samu jin ciwo a ƙashi, yana da matuƙar muhimmanci a je a yi hoto a ga wane kalan jin ciwo ne ya samu kafin a ce za a gyara shi. A asibiti idan ka je da mutum ya samu jin ciwo a ƙashin shi, za a yi hoto saboda a gano takamaimai menene ya samu ƙashin nashi. And daga nan ne za a gano me ya kamata a mishi based on kalan jin ciwon da ya samu. So amma da yawa mutanen da suke zuwa gurin masu ɗorin gargajiya, I'm not saying that ɗorin gargajiya baya yi. Za su je a kama inda suka samu jin ciwo a ɗaɗɗaure ta yanda gurin jini ma ba zai dinga zuwa yanda ya kamata ba. And dalilin haka sai ga an zo an samu matsalan da za a zo asibiti, wasu ma har zai kai a cire musu ƙafa ko kuma a cire musu hannu saboda wannan ɗorin da aka musu, wanda in the first place da a ce an je da su asibiti ya yiwu ba sa ma buƙatar a ɗaure wannan gurin. Akwai yaron da na gani, yaro ne ɗan shekara 12 zuwa 13, suna wasan ball da friends ɗin shi ya faɗi. Bayan faɗuwan da ya sai ya buge ƙafan shi, daga nan sai baban shi ya zo ya ɗauke shi ya kai shi gurin mai ɗorin gargajiya. Aka kama ƙafan yaron nan aka ɗaure tamau. To cut the story short, at the end of the day, saboda wannan ɗaurin da aka mishi jini baya zuwa inda ya kamata ya je, sai da aka cire ma yaron nan ƙafa tun daga cinyan shi gaba ɗaya, baya da ƙafan tun daga cinya har ƙasa, an cire ƙafa saboda ƙafan ya lalace sakamakon wannan ɗorin da aka mishi. Saboda an ɗaure ƙafan sosai jini baya zuwa. Baban yana bada labari ya ce da farko ƙafan ya kumbura sosai, sai suka koma gurin wanda ya mishi ɗori, sai ya ce ai ba komai bane, it's all process of healing, like ƙafan yana samun sauƙi ne, haka dama yake yi. Haka dai haka dai suka abin yaƙi. Ƙarshe dai ko da dai suka gaji da zuwa gurin shi, abu ya lalace, ko da aka zo asibiti, at the end of the day sai da aka cire mishi ƙafa gaba ɗaya. So kun ga it's not worth it. Abin da a ce tun farko za a iya zuwa asibiti, an san Allah ya ƙaddaro abu ba wanda zai iya hana, amma dai yana da kyau mutum ya san yayi abin da ya dace, duk abin da zai biyo wannan dai abin da ya dace. So yaro ɗan shekara 12 ya rasa ƙafan shi, like gaba ɗaya shi kenan fa, ƙafan fa ba zai dawo ba, an cire ƙafan gaba ɗaya saboda faɗuwa. Abin da ya yiwu da a ce an je da shi asibiti, maybe ba za ma a ɗaure ƙafan ba, maybe wani ɗan buguwa ne wanda baya buƙata a ɗaure ƙafa. Allah ya sa mu dace.